Gidan Kashe Ahu kashi na 30, wallafar Maryam Obama, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro a cikin wannan tashar ta Al'amarin Duniya TV. Mama iya tashin hankali tana cikinsu sosai, tabbas duniya ta yi mata duhu haɗi da ɗaci, ba ta jin daɗin komai a halin yanzu, sai dai duk da irin halin da take ciki akwai sunan Allah a bakinta tare da kira ya ba mu ‘yarta lafiya, ya kuma yaye mata damuwarta, ya bata dangana akan abin da ya same ta. Haka dai ta sintiri tana jiran fitowar likita domin ya faɗa mata abin da ke damun ‘yar tata. AS kam tun da suka koma gida ya fat ɗin shi kai tsaye toilet ya faɗa yi wanka, sannan ya zo ya bi lafiyar gado, sai dai me bacci ya ki ɗaukar sa, babu abin da yake sai tunanin Afra tare da abubuwan da suka faru. Wani irin gajeren tsaki ya saki tare da furzar da wata irin iska mai zafin gaske haɗi da faɗin, ta ya za ta faɗa soyayya da wanda ba musulmi ba? Wani irin so take mishi haka? Anya ba ta da taɓin ƙwaƙwalwa kuwa? In ko ba ta da taɓin ƙwaƙwalwa, to tabbas tana da aljanu masu sa ta aikata haka. Wani uban tsaki kuma ja haɗi da tashi ya zauna akan gadon. Fuskan Afra yake gani a cikin idanunsa tana mishi yawo. Ta gefe ɗaya kuma jin zuciyar shi yake tana mishi raɗaɗi haɗi da zafi. Shi dai ya san baya son Afra kuma bai taɓa tunanin zai so ta ba. To amma ta ya zai zauna da ita a haka tana cike da soyayyar wanda ba musulmi ba? Anya hakan zai yiwu kuwa? Anya ba zan rabu da ita in huta ba, kowa ma ya huta? Lokaci ɗaya girgiza kai haɗi da faɗin, "No, kawai ka zauna da ita, ta haka za ka hurting ɗinta tunda ka shiga tsakiya ka raba ta da wanda take so. In ko ka rabu da ita, ka ba ta damar samun masoyinta ne." Kalmar yes ya furta tare da sakin wani ƙayataccen murmushi haɗi da kwanciya yana juyi cikin nishaɗi akan makeken gadon nasa. Ita kam Zainab gidan Hajiya Fatima suka nufa bayan sun ajiye Abba. Kwance take amma ta kasa bacci, ita ma dai ba komai take tunani ba sai yanda yar uwarta ta fara soyayya mai zafi haka har take neman zautar da ita. Kuma abin takaici ta ce yaron ya musulunta amma ya musanta hakan, ya kuma nuna bai santa ba, duk da likita ya ce ya mance wasu abubuwa na rayuwar shi. Ido Zainab ta lumshe haɗi da faɗin, "Allah ya baki lafiya Afra, ya yi miki damuwarki. Lallai ni na san irin raɗaɗin da zafin da kike ji cikin ranki. Ban taɓa soyayya ba amma ina karanta littattafai musamman na masoya, na san irin yadda ake ji, duk da ni ban taɓa ji ba amma na san irin illar da soyayya take haifarwa, musamman idan mutum bai samu abin da yake so ba. Na ga soyayyar wannan bawan Allah cikin ƙwayar idon Afra." Wani hawaye ne ya zubo ma Zainab haɗi da tausayin ‘yar uwar tata. Shin ya za ta ji in ta tabbatar da an ɗaura mata aure da wani ba wanda take so ba? Wani irin hali za ta shiga in ta ji haka? Kuka Zainab ta fara sosai, ganin kaman kukan ba shi ba ne mafita a tare da ita, yasa ta tashi ta je ta yi alwala inda ta fara sallah haɗi da nema ma ‘yar uwarta lafiya tare da roƙon Allah ya bata dangana. Ta gefen Abba kuwa shi ma haka ya kwanan tunani haɗi da takaicin irin abubuwan da suka faru. Ya san sun ba ma ‘yarsu tarbiyya ta gari, sun kuma yi duk wani abu wajen ganin sun kare musu haƙƙinsu, to mai yasa Afra za ta fara soyayya da wanda ba musulmi ba? Shin ta ma suka fara mu'amala da har soyayya ta shiga tsakaninsu mai ƙarfi haka? Bai taɓa tunanin Afra za ta iya soyayya da tubabbe ba, balle har soyayyar tasu ta yi zurfi haka. Dan ajiyan zuciya ya tare da faɗin, bai zama ma tubabbe ba tun da gashi ya ce bai musulunta ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Yau karo na farko ya ji yana da na sanin tura ‘yarsa mace karatu wani gari. Tabbas yau ya ji ya aikata babban kuskure. Mace tana da rauni sosai, abu kaɗan zai iya canza mata tunani. Tabbas ya ɗauki abin da Afra ta aikata a matsayin sakacinsu. Ni kam na ce in mahaifin Afra ya san ‘yar shi ba budurwa ba ce, ya zai ɗauki abin, ya kuma zai ji? Likitoci sun samo bakin zaren inda aka ceci rayuwar Afra da taimakon Ubangiji. An samu an yi mata alluran bacci wanda ya sa baccin ya ɗauke ta mai nauyin gaske. Hakan ya ba mama damar nutsuwa tare da yin sallah tana roƙon Allah kan yaye ma ‘yarta damuwar, ya kuma bata ikon cin wannan jarabawar da ya same ta, ya bata haƙuri haɗi da dangana. Ranar dai mama bata rintsa ba har asuba ta yi, still dai Afra na bacci bata farka ba. Tun wajen ƙarfe 9 Hajiya Fatima da Zainab suka zo, hakan ya ba mama Mamaki domin a yanda Hajiya Fatima take ɗaukar Afra bar taɓa tunanin za ta iya zuwa yanzu da sassafe ba. Hajiya Fatima ce ta katse ma mama tunani da faɗin, ya cikin nata? Mama ta amsa da faɗin, da sauƙi, sai dai jiya ban runtsa ba domin aman jini ta yi, sai da likita ya zo. Tun da ya fita take ta bacci har yanzu. Dama ya ce kar in damu, za ta jima tana bacci. Hajiya Fatima ajiyan zuciya ta sauke haɗi da faɗin, Allah kyauta, sai ki ci abinci, gashi nan mun kawo, ki je gida ki samu ki kwanta, zuwa an jima ki dawo tun da mu mun zo. Mama cikin mamakin jin kalaman Hajiya Fatima yasa ta ce, a'a, ba sai na je gida ba, zan zauna in ga a wani hali za ta tashi. Hajiya Fatima ta ce, matsalar ki tunda mu ba za mu iya kula da ita ba sai ke, sai ki ta zama. Mama cikin sanyin ciki ta ce, ki haƙuri, ba haka nake nufi ba, ko na je gidan ba zan samu nutsuwa ba ne, na tabbata ba zan iya runtsawa ba saboda halin da ta shiga jiya bayan kun tafi ya ɗaga min hankali sosai, ki haƙuri in ga farkawarta. Hajiya Fatima ta taɓa baki ta yi haɗi da cewa to. Shigowar Abba da yin sallamar shi ne yasa duka idon su yayi bakin ƙofa. Abba gaida Hajiya Fatima yi ta amsa cikin far'a haɗi da faɗin, daga ina haka na ganka kamar an koro ka? Ya ce, wallahi daga gida nake, ko wanka ban samu na yi ba, na fito haka domin in gaya cikin Afra ɗin yake. Hajiya Fatima ta ce, da sauƙi, amma yanzu ka zo ka koma gida ka je ka yi wanka, ka san dai surukinka zai zo, bai kamata su ganka a cikin wannan halin ba, duk da dai an san halin da kuke ciki. Kallon Zainab ta yi tare da faɗin, Zainab, maza tashi ku je, direba na ya kai ku ki sa mishi ruwan wanka, in yayi kwa dawo, ai ba ka zauna haka ba duk datti. Tashi Zainab ta yi suka fita kamar yadda Hajiya Fatima ta umarta, haka har da Abba domin ya yi wankan. Basu daɗe da fita ba kam Afra ta farka tare da Salati tana miƙa. Lokaci ɗaya ta fara kallon ɗakin tare da ƙoƙarin tashi, inda daidai lokacin mama ta ƙaraso tana kiran sunanta da Afra, sannu, ya cikin naki? Afra ido ta ƙura ma mama tana son yin magana ta kasa saboda bakinta ya mata nauyi. Hajiya Fatima ita ma ta furta, Afra, ya cikin naki? Afra da ido ta bi Hajiya Fatima ita ma ba tare da ta bata amsa ba. Wani irin hawaye ne ke bin kuncinta. Lokaci ɗaya ta buɗe baki ta fara magana da faɗin, mama, ina son David amma ya juya min baya. Ni na san ba yin kanshi ba ne, iyayensa ne suka mishi wani abu domin ya tsane ni, sun cutar da ni, sun lalata min farin cikin rayuwata, sun ruguza min duk wani annuri na. Mama ce ta katse ta da faɗin, Afra, ki haƙuri, ki daina faɗin haka, kar ki manta duk bawa yana da irin tashi jarabawan da Allah ya tsara mishi. Ina so ki sani Allah yakan jarabi bayin shi da abubuwa kala-kala domin ya gwada imanin su. Ba kya tunanin irin taki jarabawar kenan yau dan ya guje ki wanda kike so kika san mai Allah ya tsara miki, to in kika kasa haƙuri da shi, idan Allah ya ɗauki rayuwarsa ya zaki kuma? Afra kuka dai take yi mai taɓa zuciyar duk wani mai tausayi. Mama ta ci gaba da faɗin, Afra, ina so ki sani duk bawa yana da irin tashi ƙaddarar. Ina so ki ci taki ki kuma yi haƙuri ki ɗauki ƙaddara, ki cire yaron a ranki tare da daina tunanin shi domin ke yanzu matar wani ce. Wani irin dum-dum Afra ta ji a kanta tare da nanata kalman ke matar wani ce. Mai hakan yake nufi to? Mama ta ci gaba da faɗin, an ɗaura miki aure a ranar da kika yi waya zaki zo Kano aka ɗaura miki aure. Ai bata san lokacin da ta tashi tsaye ba don firgici tare da tashin hankali ta fara faɗin, no mama, ba zan iya zama da kowane namiji ba sai Muhammad. Mama ta riƙe ta tare da girgiza ta tana faɗin, yanzu na gama miki bayani akan kaddara da irin jarabawar da Allah subhanahu wata'ala yake jarabtan bayansa. Kina nufin wannan bai isa ya sa ki haƙuri da taki kaddarar ba? Cikin kuka ta ce, mama, na haƙura, na haƙura, zan amshi wannan auren da kuka yi min, zan zauna da wanda kuka bani ko waye shi domin in ci wannan jarabawar. Amma ina so ki sani mama, ba lalle ba ne in yi rayuwa mai tsawo a duniya ba. Ina ji a jikina ba zan daɗe a cikin wannan duniyar ba. Zan mutu ina da ƙuruciyata, zan mutu in bar duniya cikin takaici da ƙunci na asaran da muka yi a musulunci, domin na tabbata iyayen David za su mayar da shi addinin shi. Kin ga ko mun ragu, sai dai zan mutu cikin salama, ko ba komai na yi muku biyayya kafin wa'adina ya cika na barin duniya. Hajiya Fatima ta rungumo Afra, ita ma cikin kuka take faɗin, takwarata, ki haƙuri, ba za ki mutu ba yanzu har sai kin haifa min jikokina. Ki daina faɗin kalmar mutuwa, ki daina, ki haƙuri, ki sa ma zuciyarki salama dan Allah. Mama kam ita ma kukan take cikin tashin hankali. Afra dai gaba ɗaya bakinta ma ya mutu, amma zuciyarta ji take kamar za ta fashe domin takaici da kuma halin kuncin da take jin kanta. Lallai so masifa ne, so bala'i ne, so babban cuta ne, so guba ne, raɗaɗinsa.
Ya fi daɗinsa yawa. Bata taɓa tunanin a ɗan wannan ƙaramin lokacin ba za ta rabu da David ba, amma sai gashi lokaci ɗaya. To me amfanin rayuwarta? Mama ce ta katse mata tunani da faɗin, "Afra, idan har kina son ganin farin cikin mu tare da shiru." Mama ta yi na ɗan wani lokaci, sannan ta ci gaba da faɗin, "Ina mai roƙonki a matsayina na mahaifiyarki, ki sa ma ranki da zuciyarki haƙuri da dangana, ki amshi aurenki hannu bibbiyu. Dan Allah ki min wannan alfarman." Afra cikin kuka ta ce, "Mama, na yi miki alkawari, idan hakan zai faranta miki, na miki alkawari zan yi duk abin da kike so," tare da share hawayen idonta. Hakan da ta yi ya sa mama da Hajiya Fatima sa mata albarka tare da mata addu'o'i. Cikin ranta tana jin ba za ta daɗe a duniya ba, sai dai ta ƙudiri aniyar faranta ma iyayenta rai kafin Allah ya ɗauki rayuwarta. Tana son ta ji ina David, amma ba za ta iya tambayar su ba domin gudun kar su ga ba ta ji maganar su ba ko da sau ɗaya ne. Tana buƙatar sanin halin da yake ciki. Shigowar su AS da mom ɗin shi ne ya sa ta ɗaga kanta, karar suka ido biyu da shi. Gaba ɗaya daga ita har shi kallon junan su ke cike da tambayoyi cikin ranta. Tana faɗin, "Ina ma a ce wannan shi aka ɗaura mata, ai da an gama cutar rayuwarta, ai ko da ba za ta iya zama da shi ba ko da kuwa na wuni ɗaya ne, domin ba shi da kirki ko kaɗan. Tun haɗuwa na da shi na farko na tsane shi." Shan idanun shi yayi daga kanta tare da faɗin, "Mai jiki ta tashi ashe?" Hajiya Fatima ta amsa tare da faɗin, "Eh wallahi, jiki alhamdulillah, an samu lafiya." Nan ya gaida su inda suka gaisa da mom. Mom ta kalli Afra ta ce, "Ya cikin?" Afra ta amsa da faɗin, "Da sauƙi alhamdulillah." Shi kam AS ma yayi akan ɗaya daga kujerun ɗakin yana danna wayar shi. Mom ta ce, "Amma ta ci abinci kuwa?" Hajiya Fatima ta ce, "A'a, bata daɗe da farkawa ba." Nan mom ta ce, "Ta ya za ku bar ta da yunwa?" Nan take ta fara kici kicin haɗa ma Afra tea, inda ta haɗa mata mai kaurin gaske, ta matsa kusa da ita haɗi da cewa, "Bari in baki kinji." Afra tun farkon ganinta da mom tana ganin girman matar, ta haka ta buɗe baki, duk da ta so ta yi brush, amma haka ta haƙura ta sha tea ɗin. Sai nan ne ta gane ashe tana masifar jin yunwa. Ai tana gama sha ta tashi da gudu ta yi toilet, sai amai take ta kwararawa. Gaba ɗaya suka bi ta toilet ɗin, amma banda AS da ko gizo bai yi ba, domin shi jin shi yake ko a jikinsa. Har ta gama, mom ta ɗauraye mata jiki, duk da tana jin kunya bai hana mom yi mata ba. Nan ta buƙaci za ta yi brush, mom ta ce bari a siyo. Bayan sun fito daga toilet ɗin, ya kalli Afra tare da kawar da kai ya ce, "Sannu." Shi ma ya faɗa ne don kar mutanen wajen su zarge shi da rashin kyautatawa. Mom ta ce, "Please ka je ka siyo mata maclean da brush." Ya ce, "Okay," tare da tashi ya fita. Bai daɗe ba ya dawo tare da bama mom. Mom ta amsa ta ce, "Tashi mu je ki brush ɗin." Tashi ta yi babu musu, inda ta nufi toilet ta yi. Bayan ta gama ta fito, inda lokacin doctor ya shigo yake cewa, "A jiki da sauƙi, ikon Allah, kalli yadda take tafiya kamar ba ita bace jiya take ƙoƙarin tafiya lahira." Duka dariya suka yi, amma banda Afra da AS. Nan doctor ya duba ta haɗi da faɗin, "Jiki da sauƙi, amma ta rage tunani," tare da rubuta mata magani, ya ce su je su siya mata. Har doctor zai fita ta kira sunan shi da doctor. Wai go waye tare da faɗin, "Madam, ya aka yi?" Ta ce, "Ina so ka sallame ni." Doctor ya ce, "Ki haƙuri mu ga jikin naki." Ta ce, "Doctor, zamana a nan shi ke ƙara min ciwo, ina buƙatar in bar nan, bana jin komai yanzu, damuwar a cikin zuciyata yake, babu maganin da zai iya cire min shi." Doctor ya shiru can ya ce, "Shikenan, but ina so ki ma alƙawari za ki daina tunani." Kada girgiza mai alaman eh, sannan ya rubuta mata. Inda Hajiya Fatima ta kuma tambayar doctor din da babu matsala dai ko? Ya ce, "Eh, babu insha Allah." Sannan suka fara shiri. Allah ya sa lokacin Abba sun dawo, don haka suka rugunzuma. Afra, Zainab da Mom da AS suna mota ɗaya. Hajiya Fatima, Mama da Abba suna mota ɗaya. Kai tsaye gidan Hajiya Fatima suka yi, inda kowa ya fita suka zauna a falo, amma banda Afra da ta shiga wanka. Zainab ma na ɗakin da Afra take. Bayan Afra ta fito ne daga wanka take tambayar Zainab wai waye aka aura mata. Zainab ta ce, "Wanda ya kawo mu, yaron Hajiya Binta." Afra cikin tashin hankali ta ce, "What? Wannan yaron?" Ai nan take idan ta yi rini ya yi jajawur. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Shin Afra ta haƙura da David ɗin ne da ta mama iyayenta alƙawarin zama da mijin da aka aura mata? Shin za ta amsa AS a matsayin miji? Za ta rungumi ƙaddara kamar yadda mahaifiyar ta nuna mata rungumi ƙaddara? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba, ko kuma in ce ku biyo ni sannu a hankali a cikin wannan littafin na Gidan Kashe Ahu domin mu ji yadda za ta kaya. Godiya ta musamman ga masoya masu bibiyar wannan tashar tamu da irin haƙurin da kuke yi na jiran kawo muku wannan littafi na Gidan Kashe Ahu. Sai dai a kullum muna mai ƙara baku haƙuri, littafin nan har yanzu ana kan rubuta shi ne, ba a riga an kammala shi ba. Insha Allahu za a dinga yin ƙoƙari ana kawo muku shi akan lokaci kamar yadda kuke da buƙatar a dinga kawo muku shi akai-akai. Mun gode, sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.